رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwa mahalarta wannan taro mai albarka, wannan majalisi mai cike da tsarin da ya kamata a ce haka ake yin maulidin annabi. Kun ji dai kowa yanzu shaida ne ya ji abin da wannan babban malami Malam Labaran Kabuwaya, kowa ya ji abin da ya faɗa yanzu. Shi kaɗai ya isa a shafa fatiha a tashi, kar ma a ce a ƙara wani abu. Malam, wannan shine maulidi. Maulidi wannan shi ake kira taron maulidi. Ba wani abu ne taron maulidi ba, a zo a zazzauna a cikin ladabi, a cikin nutsuwa. Halar annabi ba ta son wasa, ba wasa a cikinta kuma ba ta dace da a yi wasa da ita ba. Masoyansa ma ba wasa a tare da su kuma ba sa yinsa. Fama da dumini lawala ana min daɗi, ni ba na wasa kuma ba daga wasa nake ba. Abin da ake kira maulidi ba wani abu ba ne, makaranta ce girƙaƙƙiya ma'abociyar gata daga Allah. Allah ne yake so mutane su san annabinsa. Abinda Allah baya so, abinda Allah baya so shine a ɓoye daraja annabi. Wannan Allah baya son haka. Ba a cikin Ƙur'ani ya ce ya tsine wa Yahudawa ba? Me dalilin da ya tsine musu? Dalili ko shine yuharrifuna al-kalima amma mawadi'i. Yahudawa suna caccanja magana. Me ya canja magana? Duk malaman tafsiri abin da zaka ji suna cewa suna ɓoye sufofin manzon Allah. Duk inda Allah ya yi zancen annabi a cikin attaura, sai su samu farar takarda sai su liƙa a shafin. Kaga ba za a karanta gurin ba kenan. Tafa-tafa ma in aka zo shikenan sai a sake sabon kwafi, babu wa'annan shafuka da aka yi zancen manzon Allah ya ce. To don haka sai Allah ya ce ya tsine musu albarka. Ya fito ƙararrama a cikin Alƙur'ani ya ce, innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab. Sai Allah ya ce ula'ika yal'anuhumullah wa yal'anuhum la'inuna. Sai ya ce illal ladzina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ula'ika atubu alaihi wa ana tawwabur rahim. Kaga wa'annan da suke ɓoye abin da na saukar na daga ayoyi masu bayyana gaskiya, suke ɓoye alhuda shiriya. Wannan alhuda ɗin annabi Muhammadu ke. Aya ƙur'ani da ka koma da la'ili sai ka ji ana cewa sayyidina huda, shugaba shiriya. Shi ba mai shiriya ake ce ma, shi ne shiriyan ma. Shi duk sufofin kyan nan Galibi za ka ga masanansa ba me kazan suke ce ma ba, shine ma abun. Baka je Busiri yana cewa fasidiqu fil gari wasiddiqu lan yarima wa hum yaquluna ma fil gari min arimi. Ita gaskiyar tana cikin kogon, mai gazgata gaskiyar suna tare, gaskiyar tana ciki. Waye gaskiyar? Allahu akbar. Rabbul izzati ya ce, a kaga shiriya ya ce masa a nan sayyidina hudan. To a wani gurin kuma sai ya ce ai za ku yi ta jin ina karanta masa irin waɗannan abubuwa. Allazina kafaru wa saddu an sabilillah adalla a'malahum wallazina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, sai ce wa huwal haqq. Wannan Muhammadin shine gaskiya. To kai da ka jin wannan dan adam ba sai ya shirya ba akan wannan annabin. Sai ce zalika bi annal ladzina kafaru tabu'ul batila wa annal ladzina amanu, sai ce ittaba'u. Kaga dazu cewa i wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, ya ce wa huwal haqq. To tunda na ce da kai sunansa alhaqu, to abin da za a yi shi wancan sunan tsada ne da shi ɓoye shaki. Yasa sai ce zalika bi annal ladina kafaru tabu'ul batila wa annal ladina amanu, ya ce ittaba'ul haqqa. Wannan alhaqu duk ilimin tafsirin ka Muhammadu ne. Yasa can wani gurin kuma sai ka ya ce qad ja'akum minallahi nurun, ba mai haske ba, hasken ƙwayarsa gashi nan ya taho. Duk ilimin tafsirinka nurun ɗin nan annabi ne. An samu wani malami sai ce qad ja'akum minallahi nurun, ya ce ai nurun din na alqur'ani ne. Ya ce to mahaukaci ne kai, ya ce wa kitabun mubin. Muhammadin ne ba za ka faɗa ba? Yace ai wannan shine annuru sallallahu alaihi wasallam. To gaskiya abin da yake akwai a yanzu ba maganar mu zo muna cewa mu masoya ne, mu masoya ne. Billahi allazi sai mun kiyaye shuruɗul mahabbati. Shuruɗul mahabbati yana daga sharaɗan mahabba shine almailu ilal mahbub, ya zama da'iman wa abadan wanda kace kana so ɗin shi kake bi ko da daɗi ko ba daɗi, shi kake so, inda ice a yi haka za a yi. Shehu Ibrahim ce yake wa mahama qazal hadi fa inni musallimu. Ya shugaba, in ka yanke hukunci na yadda, ko zan ji daɗi ko zan ji wuya, babu komai, haka ake so. To muna cewa mu masoya ne, to wajibi mu kiyaye sharaɗin soyayya. Annabi ba wasa ba ne. Manzo Allah da kaji ana faɗarsa, darajarsa ta wuce tunani. Allah bai yi shi don a ritsa fahimtarsa ba, ba zai yi ba. Sai dai ka gane iya abin da ka gane, kai ladabi, saboda kowa ya san tafiyan nan tana da tsawo. Za mu zo wannan filin kasuwa ce, mu yi abin da muka yi, ranar tafiya tana nan. To dan ranar tafiyan nan kowa ya shirya. Idan mutum ya shiga kabari, to billahi lazi zai ji a ran nan zai ji zai gane shugaba. Mala'ika ya zo zai zare ranka, a nan mutum zai kafiri wanda bai yadda da Allah ba, bayya sallah bayya kuma yayi barna, zai dinga share birji'uni.
Allah ka mai da ni duniya, ka mai da ni in je in gyara abin da na ɓata. Allah ya ce ba za ka koma ba, yau tafiya ta zo. To haka mutane da yawa waɗansu lisanu nasu na hali zai dinga cewa Allah ka sa mu koma duniya, saboda darajar manzon Allah, matsayinsa gun Allah ba kaɗan ba ne. Mutane su tara hankalinsu su dinga shi karatu da kake jin ana faɗarsa malam haske ne. Ka san akwai mai ilimi sunan ilimi na gaske, akwai kuma wanda ya iya jan baki ya fassara, wannan ba karatu ba ne. Don ka iya jan baki larabcin ka fassara shi ne kai mai ilimi ne? To tafka tafka mutum zai ta yi, yana ɓata abin da ya san kuma ba daidai ba ne. Kuma ruhin ilimi a duniya shine ilimin da zai gadan maka da ganin girman Muhammadu. Idan mutum baya ganin girman annabi, ga baki ɗaya da sallarsa da azuminsa Allah baya so, kuma Allah ba zai karɓa ba. Allah ba zai karɓa ba. Ai an samu mutane ko a zamanin annabi da su ake sallah a masallacin Annabi, da irin siffofinsu da shigarsu ta kamala. Idan an saukar da wahayi ana karatu su dinga kuka. Allah ya ce duk na banza ne, sai na kona ku a jahannama. Sai idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Mun yadda kai manzon Allah ne ya rasulullah, suna sun koyar da kai. Allah ya ce ku gama, wallahu ya'lamu innaka la rasulullah. Ni na yadda kai annabi na ne. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Wallahi ƙarya kuke yi, sai na ƙona ku. A cikin masallacin Annabi za su zo su zauna, suna tare da shugaba, duk ladabin duniya zahiri suna yi masa. Amma Allah ya ce ba wata magana, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Wallahi kuna cikin kadarkon ƙasa a cikin wutar jahannama. Saboda gurin ku annabi ba komai ba ne, ba kwa ganin girman annabi. Dan haka Allah ya ce duk sallar da kuka yi ba ruwana da ita. An samu kuma waɗanda suka yi laifi amma da soyayya ta gaskiya a zuciyarsu. Wani ya je ishawo giya, aka kamo shi aka zo da shi gaban annabi, aka yi masa bulala. Ba daɗewa sai aka kuma kamo shi ya kuma sha. Manzan Allah ya sa aka yi masa hukunci, ba daɗewa ya kuma sha. Ran nan da aka zo da shi gaban annabi, sai wani sahabi ya ce kai dai akwai la'anta Allah tare da kai, an maka hukunci, an ma hukunci, ka ƙi ka daina. Manzo Allah ya ce kar in kuma jin ka la'ance shi, baka san yana son Allah kuma yana so na ba. Wannan ƙaunar da yake min ka la'ance shi saboda ita. Saboda haka a yanzu muna cikin wani zamani mai ruɗani ta wani ɓangare, muna cikin wani zamani mai haske mai daraja ta wani ɓangaren. Wannan zamanin kaman Allah ya fito da ɓangaren zafi da ɓangaren sanyi a lokaci ɗaya. Wannan makaranta ta maulidi ba aikin kowa ba ne, aikin Allah ne. Ɗazu na tambaya abun wani maulidi, ran Talata wata ya kama ko? Ran Talata wata ya kama Kano ko ina da ina. To da Allah ranar da aka je ran 30 ga wata, gwamnatin Kano tana da ikon ta iya lissafa taron maulidin da aka yi a Kano? Eh?
Wani ɗan adam yana da ikon ya iya kwatanta miƙidarin yawan taron da aka yi na maulidi? Eh, babu iko. A yau a daren nan za ka iya irga guri nawa ake wannan maulidin? Ba zai irgu ba, ba zai irgu ba. Me yasa to? Wani ɗan adam ne da wayansa da dabararsa izo shirya wa mutane ku yi wannan abu? Ai kaga ba haka ba ne. Saboda haka akwai hikima. Allah yana so ya nuna wa mutane wannan annabin nasa mai girman daraja ne, kuma ya yi shi ne don girmamawa, ya yi shi ne don bayi da ya ce lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Yace ku yi imani da Allah, ku yi imani da Annabi Muhammad. Malam, Allah ne fa da kansa yake girmama shi. Ni kai na girmama shi nake, in ji Allah. Eh, Allah ya ce ni kai na girmama shi nake. Ka duba wata aya da Ubangiji ya ce wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina, ko wa iz akhadna minan nabiyina mithaqahum, sai ya ce wa minka wa min nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa. Wa idza akhadna minan nabiyina mithaqahum, ka tuna yayin da na riƙe alƙawari daga annabawa, na riƙe alƙawarinsu, in ji Allah. Sai ya ce wa minka, wa kenan? Shi ne fa na ƙarshen annabawa. Sa Annabi Adamu su ne farko, amma sai Allah mai Alfazazi ya ce kaga abin mamaki, jiya ta riga gobe zuwa. Wa min ajabin an yi su bi algadu lil amsi. Aka ga akwai abin mamaki. Ta yi sabaqana bihi fil hashri man kana qablana. Wa min ajabin an yusbiq al-gadu lil amsi. Saboda haka sai Allah ya fara cewa wa minka, na karɓi alƙawarin ka ya Rasulullah, sannan na karɓi na Nuhu, na karɓi. Sai wani ya ce to ai akwai inda kuma Nuhun aka fara faɗa, ko shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan. Sai aka ce to nan an fi girmama annabi ma a nan. Girman da Allah ya faɗa na annabi na nan gun ya fi na can ma. Yace shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan. Sai ya ce wallazi auhayna ilayka. Yace wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa. Allah ya ce shi wannan annabin idan za a jero mutane, to in an zo kansa shi canja yare ake yi. Kaga ya ce shara'a lakum min ad-dini, ya ku sahabban annabi, Ubangiji ya shara'anta muku addini. Addinin da aka shara'anta muku shine irin addinin da Allah ya ce addinin da ne wa annabi Nuhu wasiya da shi. Masana tafsiri suka ce to tsarin yadda ayat take fa, na shar'anta muku a cikin addini abin da na yi muku wasiya, ne wa annabi Nuhu wasiya da shi, ne wa annabi Muhammadu wasiya da shi, ne wa annabi Ibrahim da Musa da Isa duk ne musu wasiya da shi. Wannan an magana ta gama gari kenan, amma da za ta fito daga fada Allah, sai Allah ya ce tsarin yadda za a ce shine shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan, abin da ne wa annabi Nuhu wasiya da shi. Yace to in ka zo kan annabi Muhammadu, kakka ce da abin da muka yi maka wasiya da shi ya Muhammadu, sai ka ce wallazi auhayna ilaika. To da ka wuce nan gurin lafiya, to koma irin wancan ɗin ka ce wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu dina wala tatafarraqu fi. To wannan Wani dagaci ne ko wani sarki ne yake wannan bayanin girman, ko kuma makagin halittar sammai da kasai ne yake yi? A mutane ba su san manzon Allah ba. Sai an tashi alkiyama. A daɗin abin kenan, gidajen guda biyu ne. Za a je wani guri ranar gaskiya, yau malayan fa'umalun wala bununa illa man atallaha bi qalbin salim. In ka je wa Allah da zuciya lafiyayya, to annabi ya gani a ciki, shine lafiyar kurum. Amma ko me ka san kana yi, in baka damu da annabi ba, Allah ma bai damu da kai. Allah bai damu da mutum ba. Shi sa al'amarin nan ba na wasa ba ne. Idan an zo an zauna, babban natijar da ake so a samu, kowa in an gama maulidin nan ya tashi zuciyarsa ta ƙara ƙarfi akan annabi, ta ƙara himma, ta ƙara tsayawa. A ce maka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mai tausayi ne, to kai ma sai ka dubo siffarka, kai irin muguntarka da rashin mutuncin kai ka ɗauko su, ka auna a mizani, ce to ga wanda na fi ƙauna a duniya ga yadda yake, ya ce kuma a yi tausayi, a jiƙan na ƙasa, a tausasa wa al'umma. Kai ma ka kwatanta. To in ka kwatanta, kwatantawa kurin sai Allah ya gafarta ma zunubanka. Ai da kake jin ana cewa wato taraktukum alal mahajjatul bayda lailuha kana hariha, to wannan bin sunna fa ba wasa ba ne. Waɗansu suna ɗaukan a ce sunna ta annabi su ne mata wani kallo daban. To ku tsaya sai kun koma gun malamai tukunna. Yanzu mutane wai da a wasu mutum zai iya zama malami da kansa. Ta ina? Masana ilimin naƙadi a duniya sun ce al'insanu la yabda'u min nuqtati sifri. Komai abunka ba za ka fara daga zero ba, ba zai yiwu ba. Sai ka je ka samu an haɗa maka da, sai ka je gun masana abu za ka samu abu. In dai baka je inda abu yake ba, billahi lazi ba za ka same shi ba. Wani malamin ya ce ka je ka samu shadda a abbatuwa, aka ga wahala za ka je kurin ka sha, dan ba inda ake samun ta ba kenan. To duk al'amari sai inda yake nan za ka je ka same shi. To amma ala ayyi halin, da manya da yara su san alƙadarin annabi. Manzo Allah ba na wasa ba ne. Malam a zamaninsa, dan Allah ya nuna wata alama akan girmansa, sai ya ce wata rana sai aka kirawo Sayyidina Dihiyatul Kalbi. Dihiyatul Kalbi sahabin annabi ne mai daraja, yana daga cikin manya-manyan sahabban annabi. Sai shugaban halitta ice, akwai ‘yar uwarka mai suna Azu, ka je ka gaya mata ka ce ina son ta zan aure ta. Sai wannan sahabi ije isamu Sayyida Azu, yace da ita, manzan Allah ya gaya min ya ce zai aure ki, in gaya miki. Ta ce yanzu manzan Allah Muhammadu ne ya ce ka gaya min yana sona zai aure ni? Ta dafa ƙirji. Yace wallahi shi ya ce in gaya miki zai aure ki. Ke shiru tana munna. A wannan daren saboda munna ta koma ga Allah. A ganin ka da wani idan take ganin annabi wannan matar? Eh? Da wani irin ido take ganin sa? Ita ce matar da zai aure ta don munna ta koma ga Allah.
Ba don shi ba wasa a tare da shi. Idan sahabbai suna gabansa, ce aka yi ka annama ala ru'usihim ɗairu, kai ka ce tsuntsaye ne a kawunansu, kowa ya sun koyar da kansa. Su abin da isa su suna tare da shi, suna ganinsa. Wata ran ya ce da Asala'u, ka ɗauki shine majasiddin annabi Sayyidina Asala'u Ibn Sharik, ya ce ka ɗau siddin taguwa ta ka je ka ɗaura mu, zan hau taguwar nan in fita. Asala'u hankalinsa ya tashi, sai ya ce na'am ya Rasulallah. Sai ya fita ya je kira wani ɗan uwansa sahabi, sai ya ce ɗauko siddin nan. Ya ɗauko siddin taguwar annabi, ya je ina nuna masa ɗaura can, ɗaura can, ɗaura can, ɗaura can, kama can, ka ɗaure, ka gyara can, ka gyara can. Aka gama, ije ya ce ya Rasulullahi an gama. Ce na'am. Manzo Allah da ya hau taguwa ije idawo, da ya hau taguwa idawo, sai ya ce a kirawo Asalau. Aka kira shi, sai ya ce ya na ce ka ɗaura siddi ba ka ɗaura ba, wannan ɗaurin da na ji da na hau ba kai ne kai ɗaurin nan ba. Sai ce ƙwarai ko ya Rasulallah, wallahi ba ni na ɗaura ba. Me yasa na ce ka ɗaura ba ka ɗaura ba? Yace ai abin da yasa ba ni da tsarki, taguwar ka tafi ƙarfin in taɓa ta, ba ni da tsarki, ba a lula a tare da ni na iya taɓa siddin da za ka hau, ba zan iya ba, ba zan iya ba. Saboda me? Saboda matsayinsa a gun Allah. Da mutum ya san kibriya'un Ubangiji da ƙarfin ikonsa da ƙarfin jabarutunsa, zuciyarmu tana buɗe, tana kallon sulɗani na Allah. In ka yadda yake gaya wa annabin, an ce faɗi sunansa ma ba ka iya faɗa ba, wallahi ba za ka iya faɗa ba. Abin da isa dan a rufe muke ne ruf, sunansa ma sai ka faɗa ba ka ji komai ba. Har ma wani sai ya iya dukan mai suna, kamar yadda aka faɗa ɗazu. Da mutum ya san me yake yi, in an ce faɗi sunansa a fili ba za ka iya faɗa ba, saboda ƙarfin zancen Ubangiji da yadda Allah yake masa. Malam kana jin fa sai ka ce ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannata. Kai Adamu, ji Allah. To sarkin iko ne yake magana da bawa. Sai yaya? Ya Yahaya khuzul kitaba bi quwwa. Ya Dawudu, fasarar ya ɗin nan fa shine kai Dawudu, inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Ya Zakariya'u inna nubashshiruka bi gulam. Ya Maryamu, ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Haka zaka ji Allah yana kiransu, Allah baransu za a faɗa ba wani zancen. Ai sarkin iko ne yake magana, ba yake yi su ba. Yake wali Sulaimanin riha, Sulaimanu ma na hore mai iska. To je kai ta gudu a cikin Qur'ani kaga zaka ji an ce ya Muhammadu, sai ka ji an ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak. Kana jin fa wannan Allah ne yake gaya mar haka. Don kuma zai faɗi sunansa malam sai an yi shiri, ce Muhammadun Rasulullah, Muhammadun Rasulullah, Annabi Muhammadu haƙiƙa manzona ne. Na nan malam kaji ya faɗa shi malam labaran Allahu ba harafi huɗu ba ne, to Muhammadu ma harafi huɗu ne, dan Allah ya nuna maka girmansa. To sai aka zo aka ce ma gaba ɗaya shi wannan suna Muhammadun Rasulullah.
Annabi Muhammadu babban jakadan Allah. To sai idace da kuma kalmar la ilaha illallah. La ilaha illallah. Yadda aka yi wancan lissafi haka yake a cikin la ilaha illallah. La ilaha illallah harfa 12. Harafai harafai ka irga, duk wanda ya koma gida ya ɗau fensir ka rubuta la, kaga harafi biyu kenan, i harafi uku, to ka irga haka za ka ga in ka ce la ilaha illallahu harafi 12 ke. Idan ka ɗauke sai ka dawo gefe ka rubuta Muhammadun Rasulullah, in ka irga za ka ga harafi 12, ko harafi ɗaya bai ƙaru ba. Don ka haɗa 12 da 12 nawa kenan? Ba 24 kenan ba? Kwana ɗaya awa nawa ke yi? Ba 24 ba? Kuma a cikin kwana ɗaya ba abu biyu ne a ciki ba, da duhun dare da hasken rana. Eh, shi dare awa nawa yake ɗauka? Ba 12 ba? To shine la ilaha illallah. Rana kuma haske, hasken nan da Allah ke karja akum minallahi nurun, shi kuma awa nawa yake ɗauka? 12. In ka shiga la ilaha illallah to awa 12 ne. Sirrin dare kenan. Duk abin da ka jefa shi a cikin la ilaha illallah sai ya ƙare. In kai haka da tafi kai zatin kama ka shiga nan zaka ga ka ransa ne, ka ƙare gaba ɗaya. Ba mu iya shiga wannan halarar sai Annabi Muhammad. Iza ka ji ya ce bari in ɗauke ka in shigar da kai cikin lailu. Subhanallazi asra bi abdihi lailan, ya shigo cikin lailu, cikin halarata ta la ilaha illallah. Duk abin da na watsa a ciki limewa yake yi, ba za a kuma ganinsa ba. Amma kai shigo mu gani. Malam sai gashi ya fita a cikin duhun daren nan, ya hau mai ya tafi ije ga Allah. Saboda haka da idawo shikenan sai gashi kurin ana cewa ma wannan jami'i za hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yandiqu, ana taimaka kirari kuma. To saboda haka jama'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Shehu Ibrahim yana cewa huwal babu lil maula wa laysa siwahu, shine ƙofa Allah. Kana so ka dace da Allah to ka ba annabi. Kana so ka samu albarka Allah ka ba annabi Muhammad. An biyawo buri suke ina ma su zo cikin al'umma annabi. A cikin hadisi da muke karanta a Ashafa, wata rana annabi yana zaune, kurin sai ga wani dattijo ya zo yana wucewa, yana wucewa, ina zuwa sai in sallama a gaban annabi. Ina yin sallama sai manzo Allah ya ce ku kira wancan dattijon. Ana kiransa sai manzon Allah ya ce da shi nagamatul jinn man anta. Da kai sallaman nan sai na ji muryar ba ta ɗan adam ba ce, ta aljanu ce. To ka ba mu labarin kai waye? Sai ce na'am ya Rasulallah. Sai ce ana Haimu ibn Hamatu ibn Laqisu ibn Iblis. Jikan Iblis ne. Yace to kai bayanin kanka. Yace na zauna da annabawa da yawa. Yace duk annabawan da na zauna da su ba wanda bai mana labarin ka ba. Ya daɗe a duniya.
Ice da annabawan da muka zauna da su kowa sai da igaya mana labarin zuwanka. Yace amma wanda ifi yin labarin ka shine Annabi Musa. In yana labarin ka sai ya dinga kuka. Ya ce kuma idan rayuwa ta sa na haɗu da kai, na nemi wata alfarma a gurinka. Ya ce akwai wani littafi da Allah ya saukan ma. Ya ce in nemi alfarma ka karanta min wani abu daga cikin littafin. Ai kurin sai shugaba ya kama karatu, kama karanta wal mursalati urfa al asifati asfa, ya dinga yi, ya dinga yi, ya dinga yi. Yana zuwa inda Allah ya ce fa'atu ba'ahu shahabun sakin, sai manzo Allah ya shirya dakata. Wannan aljani ya dinga kuka, dinga kuka, saboda ya ga abin mamaki. Don haka jama'a, mu so annabi da gaskiya. Dalili ku akwai tafiya a gabanmu, akwai tafiya tana nan. Idan mutum ya mutu, mala'iku za su shigo su tambaye ka su ce, ma taqulu fi hadha rajul, me za ka faɗa akan wannan? Ka san shi? Mutum sai idan manzan Allah ya ce idan mumini ne, in ɗan ƙwarai ne, manzan Allah ya ce sai ka je na cewa haza Muhammadun Rasulullah ja'ana bil bayyinati wal huda fa ajabna wa amanna wattaba'na. Kaji fa Maulana Shehu Ibrahim da izo nan ina cewa ladal qabri mahama yus'alul abdu ankum fa qul khadimi. Ya Rasulullah, ni yanzu saboda ƙaunarka da nake yi, idan masu tambayan nan sun zo kabari na za su tambaye ni wai na san ka ko ban san ka ba, ka gaya musu da kanka mana ya Rasulullah, kai musu bayani, ka ce ni yaronka ne, ka gaya musu. Washfa'alihim bika izbu is. Idan kuma an tashi alkiyama ba ruwana da wata masifa komai, ka sa ni a cikin cetonka kawai ya Rasulallah. To wannan harshen soyayya kenan. Mu girmama annabi jama'a, mu girmama shi. Kowa Allah ne ya faɗa fa, qul in kana aba'ukum, ai ta ishe mu, ko ba ka ba? Qul in kana aba'ukum, sai da Allah ya zayyana abin da ɗan adam yake ƙauna a duniya gaba ɗaya a cikin wannan takwas ɗin. Sai ya ce da mu, idan na duba na ga kun fi ƙaunar wa'annan abubuwan akan Allah da annabi da jihadi, Allah ya ce fatarabbasu, saurara, ce wallahi sai na karya ku, sai na lalata ku, sai ka fi ƙaunar annabi sama da uwa da uba. A gun Allah haka ya rubuta mana wannan hutsa, ya ce ga yadda za a so annabi. Amma wajen takawa cewa yi ma fattaqullaha mastata'tum, gwargwadon ikon ku, nan ku san annabi cewa sai ka yi kama kana yi, ka so shi sama da uwa da uba. Wani ya ce ai wannan abu ne mai sauƙi, na fi son ka sama da uwata sama da ubana. To ka ci wannan, yake ka so shi sama da 'ya'yanka. Wani ya ce a nan ma abu ne mai sauƙi, na fi ƙaunar ka ya Rasulullahi sama da 'ya'yan da na haifa a duk duniya. Ka ci wannan, to sama da 'yan uwanka shine wa ikhwanukum. Mafi sauƙin ma kenan, duk na fi ƙaunarka a kansu ya Rasulallah. To shi kenan, 'yan uwa ka fi ƙauna annabi sama da su, eh ka tsallake wannan. To wa azwajukum, matan ku fa, matar da ka aura, eh to ai ita ma na fi ƙaunar ka ya Rasulullahi da ita, dama ka san kun daɗe da ita, ka gaji ma da ita, so kake mata mutu ka sake auren wata. Na fi ƙaunar ka ya Rasulallah da ita.
To shikenan ka tsallake da sai ce wa amwalu niqtaraftumuha, da kuɗinka da ka sha wuya ka faɗi ka tashi safiya ce kowa da an fita ina za a tafi ne, to za a tafi nema, to me za a nemo? Saboda wai tsarkin kuɗi yanzu ba a faɗa sunansu ba, wai za a tafi nema, to me za a nemo? Da an faɗa ma wai kai ma ka san ko me za a nemo, ka san ba yaransa zai tafi nema ba, ba wannan kuɗi za ta iya nema. Allah ce to wa amwalu niqtaraftumuha, da kuɗinka wanda yau Allah ya sa kayi wata harka mai kyau, aka yi sa'a sai miliyan 50 ta faɗa cikin akawun ɗinka. A cikin awa 24 za a samu awa 2 cikakkiya wanda zuciyarka bata je ɗawafi kan wannan kuɗin ba. Da Allah jama'a gaskiya za a faɗa. Eh? Wani ɗan uwa ya ce billahi lazi duk numfashi na da kewaya su da tunanin wannan kuɗin nake. To Allah ya ce na rantse muku da girma na da buwayata, sai na ga kuɗi a baya na ga annabi a gaba tukunna. Sai ka sa su a sahun baya. Ɗan Abdullahi ya wuce gabansu, ya tsaya kansu, ka yadda. Shehu Ibrahim yana cewa wai su garu fi aini tiladi wa ɗarifi lidar kiridal mahi hayati wa immitu. Ce ranar da na sami yadda ka ya Rasulullah, ba sai na ga sabuwar dukiyata da tsohuwa ba sun koma kamar ƙwayar zarra a hannuna ba. Wani ya ce yanzu zai yiwu in haƙura da dukiyar gaba ɗaya? Malam ga annabi mai dukiya. Suhaibun Rumi sai da suka kama shi zai tafi Madina, sai da suka kwaci dukiyarsa baki ɗayanta. Kai inda ma ituno su ba su sani ba, ya ce akwai ragowa fa, ku zo mu je. Kai wani irin mutum ne? Ya ce ni dai za ku ƙyale ni tafi Madina gurin annabi? A to dama mu kuɗin muke buƙata, ku zo mu je, akwai wasu guraren ma na tuno da na binne kuɗin. Aka je duk idan ga tona musu, ku tona nan gurin akwai kuɗi. Suka kwashe kuɗinsa kaf. Suka ce to kama hanya, ya ce alhamdulillah. Kama hanya ya tafiyarsa, ya tafi Madina. Yana shiga Madina manzon Allah ya ce da shi wannan cinikin da kai da Allah ka ci riba. Yanzu ina kuɗin suke? Ga kuma martabar da ya samu a gun Allah. Da haka mutane suna wani tafiya, wani yawo, kaza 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 kaza. Annabi shine komai. Wannan makarantar maulidin Allah ne ya shirya ta, ba aikin kowa ba ne, aikin halara ne kurum. A dinga zuwa ana taruwa ana yin zancensa, tunda ya ce da shi warafa ana laka zikirak, na ba ka rafa zikir ya Rasulallah. Za a yi ta faɗa ka a duniya, kafiri ma sai ya faɗe ka. Yanzu ba muna jin ambatansa a bakin kafirai ba? Eh, ana jin ambatansa a bakin kafirai. Lokaci ne na bincike yanzu. Yanzu yanzu nan malam sai ka ji an yi zancen shugaba. Na gani an turo a waya. Supreme Court ta America sun sa wata musabaka. Wani mutum ne a ilimin alƙalanci a duniya ba a taɓa samun mai hukunci a duniya kamar sa ba. Billahi lazi annabi ne ya cinye wannan award ɗin. Shi suka bawa. Shi shugaba za a miƙa wa wannan award ɗin na duniya. Shi ne shugaban da bai taɓa kuskure a hukunci ba, in ji kafirai, saboda sunansa Muhammad. Abin yabo, abin yabo, mai adalci. Wani mustashiriki a wani tarihi na shugaba da ya karanta sai ya ce wannan annabin shine gaskiya. Ranar da wata mata ta shigo gidan annabi Ya dinga girmama matan nan, ya mutunta ta, iba ta arziki, iba ta dukiya. Nana Aisha ta ce, wai wannan yar uwarsa ce ban santa ba, ko wace ce ni ban santa, wace mata ce wannan ta samu wannan baiwa a gurin Annabi Muhammad? Da ta fita, Nana Aisha ta ce, ya Rasulallah, wai wace ce wannan? Sai ce, to ni ma dai kana ta na ayyama Khadija, a gurin Khadija nake ganin ta, kawar Khadija ce, to da na ganta ne sai na tuno da Khadija nake girmama ta. Wani mustashiriki ya ce, wallahi wannan shine gaskiya. Yace in ba shine gaskiya ba, ta yaya za ka riƙe alkawarin wacce ta mutu a gaban wacce take raye? Ka auna ka ga yadda ɗan adam fa muke yanzu. Takan ma tana rayan su biyun, ɗaya ka ce ai ta ba fatar da mutunci fa wannan na fi ƙaunaki. Shi ko ya yadda ta rayan ta fushi don i tabbatar da alkawarin wacce ta mutum. Yace in ban da annabin gaskiya ba wanda zai wannan, ba wanda zai wannan. Saboda haka wannan fa a bakin kafirai ma ake jin wannan. Saboda haka shi annabi da jama'a da kuke jin ana ta faɗarsa wata halitta ce ta Allah mai albarka. Mu so shi, mu girmama shi, mu so shi, mu girmama shi, domin a ranar alkiyama mu samu tudun mun tsira. Ya Allah, ina roƙonka ka ƙara tsiranka da amincinka ga wannan annabi mai girma, ka yi salati da salami ga alayensa masu girma da sahabbansa masu girma da masoyansa da duk waɗanda suke bin hanyarsa. Ya Allah, Allah ka ƙara masa tsira da aminci. A dala'ilu za ka ji ana ta salati da yawa ake wa annabi. Wace hanya za ka bi miƙaƙƙiya wacce za ka sadu da annabi yanzu? To ku kama salati, mu dinga yawan yin salati. Salati so ake a yi shi da yawa. Isa mai dala'ilu ya ce Allah ka yi wa annabi salati mil a duniya, adadin cikin kwanon duniya, wa mil al'akhira, in lahira ma kwano ce to adadin cikin kwanon lahira. Ka yi wa annabi salati, ya ce adadin kaɗar wal maɗari, Allah adadin ɗugo-ɗugon ruwan saman da kai tun daga farkon duniya har na ranar alkiyama, ka yi wa annabi salati da wannan. To haka ake so. Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi. To jama'a, mi taimar salati, mi taimar salati, mi taimar salati. Wallahi in dai ka riƙe lamarin annabi, Allah zai ta girmama ka, za ka yi ta samun albarka, za ka yi ta samun albarka, bukatunka za su biya. Malam, mu da muke da wannan zamanin yanzu da ko ina ya zama rana, masu kuɗi suna kuka, 'yan boko suna kuka, masu mulki kamar suna riƙe da garwashin wuta. To ko yana ya zama rana kenan. To akwai inuwa, billahi lazi tana nan, akwai inuwa. Na taɓa gaya wa 'yan uwa wani malaminmu a jami'ar Bayero, wani abokinmu ya je tambaye shi, ya ce malam, rayuwarka tana bani mamaki, ma rayuwarka tana ban mamaki. Za a zo lacca ɗalibai sun kai 100 nawa, ka ba da kuɗin aljihunka a je a yi musu photocopy da a raba musu kyauta, kai ba don kuɗi kake yin harkar ba. Yace ni dai malam ka gaya mun wani abu da kake yi. Sai ya ce zan gaya ma, ka dawo lokaci kaza. Shine ya koma ya ce to ni da kake gani na nan, wannan aikin da nake maganin dan ka in zauna haka ne, amma ba wai da shi na dogara ba. Ni babban jari na a duniya shine salatin annabi. Yace wata ran ne kawai ina zaune ina cikin talauci, talauci ya ishe ni malam, kawai sai na ji ana na kunna rediyo, sai na ji ana program ɗin abin nan ɗin Gidauniyar jihar Kano wajen ATS aka yi abin nan. Gidauniyar jihar Kano, inda aka ce babban mai ƙaddamarwa shine Alhaji Amin Ɗantata. Amin Ɗantata a wannan lokacin da a lokacin da aka yi wannan, in an ce a unguwan nan a haɗo 200,000, wallahi ba za a samu ba. Ko? 200,000 to tana ina, waye ganta? A lokacin Alhaji Amin Ɗantata ya ce ya ba wa gidauniyar jihar Kano gudunmawar naira miliyan 10. Mutanen Kano aka rasa wai meye miliyan ne ma. A ce da kai dubu sau dubu, a ce dubu kaza, lokacin ba a san miliyan ba. To shi a lokacin yana jin Alhaji Amin Ɗantata ya ba da wannan kuɗi, sai ya ɗauki buta ya je ya alola, ya zo yi sallah raka'a biyu, ya ce Ubangiji na ɗaura niyya yanzu, tunda Alhaji Aminu ya ba wa gidauniyar jihar Kano naira miliyan 10, ni kuma na ɗaura niyyar zan ba wa annabinka salati miliyan 10. Ba da wasa yake yi ba. Ce na ɗauka na kama yi, ina yi, ina yi, ina yi, ina ta yi kwana da kwanaki, aikin kenan baya fita ko ina. Ice aka shafa wata ɗaya, aka shafa wata biyu, aiki kurin yake na salati. Yace wallahi na tabbatar na wuce miliyan 3. Ce sanda na tsallake miliyan 3 na shiga cikin miliyan 4, yace a lokacin nima in aka ce in ba da naira miliyan 10 zan iya ba da ita. Ta ina? Yace kawai ta ikon Allah. To annabi ba wasa ba ne, manzo Allah ba wasa ba ne. Mutane su kiyaye alfarma don su sadu da abin da suke so. Ma wasala man wasala illa bi hifzil hurmati. Duk wanda kaga ya je inda ya je, to ya kiyaye alfarma wanda ake kiyayewa. Babu alfarma mafi ɗaukaka mafi daraja sai alfarma annabi Muhammadu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.